Kashe waɗannan matasan da idan ku yake gane muku tare da ƙone gawarwakinsu kamar yadda kuke gani, bayan zargin da aka yi musu na zuwa har gida su kashe wani basarake a wani ƙauye da ke yankin ƙaramar hukumar Lantan a jihar Plateau. A ranar Juma'a nan da ta gabata ne aka yi zargin matasan sun haura har gidan wani basarake da ke ƙauyen tare da yi masa mummunan kisan gilla da kuma ɗauke wayar hannunsa, wato wayar salularsa da mashin ɗinsa suka tafi da shi. Inda kuma kwana ɗaya bayan aiwatar da wannan kisan kai, aka bibiya, al'ummar unguwa suka fusata tare da tsaurara bincike, wanda aka samu waɗannan mutane su uku suna yunƙurin sayar da baburin hawan wancan basarake da aka ɗauke bayan an kashe shi. Inda a nan ne aka yi ca tare da riƙe su da kuma yunƙurin kai su gurin hukuma. A nan aka samu gungun wasu matasan fusatattu suka ƙwace su tare da kashe su da ƙone gawarsu kamar yadda kuke gani. Lamarin da duka ya faru a jihar Filato, wanda har kawo yanzu rundunar 'yan sandan jihar a hukumance bata kai ga cewa komai kan wannan al'amari ba, amma da zarar ta magantu tare da bayyana yadda abin ya faru daki bayan daki, za ku ji mu da labarin. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.